اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwana masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke kawo muku daga gidan TV na Alwilaya TV Hausa a irin wannan lokaci, wanda shiri mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, manzan tsira manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma idan ba a manta ba dai, muna nan a cikin maganan dangane da abin da ya shafi matsayi na manzan tsira manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafarta malam, barkanku da zuwa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani dai, sakamakon karanci na lokaci kuma saboda mun samu matsaloli haka, to muna ƙara ba da haƙuri, ko in ce muna ba da haƙuri dangane da jinkiri da zai zamto an gade mun abin nan haka. To insha Allah wannan zai zamto ba za mu je wannan hutu dai dan gajere ba, zai zamto mun tafi kai tsaye kawai ga malam saboda ƙarancin lokaci din haka. To kamar yadda ya gabata dai, an sani cewa malam ya ɗauko mana bayani ne dangane da abin da ya shafi tawassuli, kuma lallai dai malam ya kawo mana muƙaddima, ya yi bayani sosai dangane da abin da ya shafi shi tawassuli din haka. To yau abin da muke so ya zamto mun je gare shi ne ma'ana kashe-kashe na tawassuli din. Shin shi tawassuli yana da kashe-kashe daban-daban ne, ko ma'ana nau'i daban-daban ne, ko nau'i guda ne? To insha Allah wannan ita ce dai tambayan da zai zamto yau mun je ga su malam domin ya zamto kun bayyana mana haka. To gare ku, gafarta malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa. A inda muke tsokaci akan abin da ya shafi darajat ko kuma maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Maqamat, na'am.
A cikin waɗannan maqamat, wato mun yi bayanai masu yawa har muka zo akan bayani dangane da abin da ya shafi shi tawassuli, wanda kuma a zaman da ya gabata mun yi bayani ne kan abin da ya shafi mafhumi na shi tawassuli, abin nufi ma'anan tawassuli, an gane ko?
Tawassuli, na'am. Sosai kuwa. Sosai
Kuma mun kawo bambanci tsakanin tawassuli da al-istighatha.
Na'am.
Sannan kuma mun yi ishara a cikin littattafai na harshen Larabci da kuma shi kan kansa Alkur'ani, mun yi ishara zuwa waɗansu ayoyi wanda suke nuna cewa akwai mashru'iyya ta tawassuli.
Sosai kuwa. Na'am.
So wala Allah za mu iya cewa dai kusan wannan abin da ya gabata kenan. Na'am, shi wannan tawassuli yana da aqsam, yana da wato Rabe-rabe.
Rabe-rabe. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Akwai tawassuli wanda yake da alaka bi asma'illahi subhanahu wa ta'ala wa sifatihi.
Jayyid.
Akwai tawassuli wanda yake za ka yi tawassuli ne da sunanaki na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofinsa.
Sifofinsa, na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai tawassuli wato da aiki nagari, wanda mutum ya aikata wani aiki nagari, to sai ya tawassuli da shi wannan aiki din nagari.
Da wannan Na'am.
Sannan kuma akwai tawassuli da rayayyu daga cikin misali annabawa da kuma manzanni da a'immatu ahlul bait alaihimus salam da kuma wato salihan bayi qatibatan.
Jayyid.
Shi ma wannan tawassuli ne.
Na'am.
Kaso na uku kenan.
Uku kenan, na'am.
Kaso na huɗu, akwai tawassuli kuma da annabawa da auliya.
An gane ko?
Na'am.
Wannan kuma bayan wafatun su kenan.
Jayyid.
Kusan za mu iya cewa waɗannan su ne kusan rabe-rabe Guda huɗu na shi waɗannan, na shi wannan ta wannan kalma ta tawassuli.
guda huɗu kenan. Tawassuli. Na'am.
Na'am.
To ahsantum. To insha Allah sai dangane da shi abin, kamar yadda kuka kawo mana wannan kaso guda hudun haka.
Na'am.
To idan muka koma, kamar yadda dama tun farko mun yi bayani irin manhajin da za mu ba haka, cewa dai Alkur'ani da kuma hadisi wanda yake ma'ana sunna sharifa. To shin akwai wani ma'ana aya ko wani hadisi da ke nuni ga shi wannan kashe-kashe haka da kuka ambata guda hudun nan?
Na'am. Idan muka koma ga Alkur'ani, za mu ga cewa Alkur'ani ya kawo mana tafasil, wato ya nuna mana cewa akwai tawassuli ɗin da sunannakin Allah subhanahu wata'ala da kuma wato siffofinsa.
Rabe-rabe. Jayyid. Na'am.
Za mu koma a cikin shi Alkur'ani a cikin Suratul A'raf aya ta 180, inda Allah subhanahu wata'ala yake magana dangane da wato tawassuli da sunannakinsa masu albarka.
Na'am. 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 Na'am.
An gane ko?
Na'am.
A cikin wato Suratul A'raf za mu ga cewa ga abin da Alkur'ani ke gaya mana dangane da shi wannan tawassuli din, aya ta 180, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Na'am. Fad'uhu biha. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala shina da sunannaki waɗanda suke masu kyau.
Na'am.
Yake cewa fad'uhu biha, ka kira Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan sunannaki ɗin waɗanda yake masu kyau na Allah subhanahu wa ta'ala.
Biha. Na'am. Da wannan sunaye masu kyau. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan ishara ce ta Alƙur'ani wanda yake nuna cewa a cikin Alƙur'ani kenan zai iya mu samu wannan kaso ɗin na farko na shi tawassuli, wanda yake nuna cewa ashe tawassuli da sunannakin Allah subhanahu wa ta'ala ja'iz ne.
Jayyid. Sahih.
Abin nufi wato shari'a ta shar'antar da shi, an gane ko?
Ta yadda da shi. Na'am.
Ta samar da shi kuma ya zamanto halittacce.
Na'am. Jayyid.
Sau kenan tawassuli da sunannakin Allah subhanahu wa ta'ala, ba na tsammanin cewa akwai wani musulmi misali wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, hatta masu inkarin cewa ba a tawassuli da misali wani wanda yake ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, su ma dai a nan ba sa da ja, tunda Allah aka ce gaba ɗaya, ko kuma
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi. Na'am. Eh, saboda sukan ce mana ya bai halasta a yi tawassuli da wani Allah ba ne. To kaga wannan tunda Allah ne, Allah akalla dai sun yi imani da wannan ɓangaren.
ahsantum, ahsantum, da Alkur'ani da kuma sunanakin Allah masu kyau.
Na'am. Na'am.
Kenan za mu iya cewa wannan kaso ne na farko. Wannan kuma bai taƙaita ba da wannan. Idan muka koma cikin wato addu'o'i ma'asurai na Ahlul Bait alaihimus salam, za mu ga cewa muna da irin waɗannan wato tawassuli din.
Na'am.
Misali idan muka koma cikin littafi na Mafatihul Jinan, Mafatihul Jinan littafi ne na addu'a wanda yake a wurin mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Sosai kuwa. Sananne. Na'am.
Wa ma adraka mal kitab Mafatihul Jinan. An gane ko?
Lallai Sosai.
Littafi ne da ya ƙunshi addu'o'i waɗanda suke sai dai ka gaji ka bari.
Sosai.
Ba na tsammanin cewa akwai wata mazhaba ko wata makaranta ta ahlul ta musulunci da ta tattara littafi da ya ƙunshi addu'o'i masu yawa kamar wato makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda kenan shi wannan littafi din na Al-Abbas Al-Qummi littafi ne wanda za mu iya cewa ba za ka samu mutumin da yake cewa yana bin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ko kuma sunanakin da mutane suke mana, ba za ka samu mutum ba wanda ake ce mashi misali ɗan Shi'a ne, face sai ka samu a gidansa da me?
Alƙummi. Na'am. Na'am. Ɗan Shi'a sosai kuwa. Akwai mafati sosai kuwa.
Da Mafatihul Jinan. An gane ko? Saboda shi wannan Mafatihul Jinan wato addu'o'i na neman tsari, na neman kusancin Allah subhanahu ta'ala, na gazawar ka misali a matsayinka na ɗan adam, na in mutum ya yi laifuka a wurin Allah subhanahu ta'ala ya koma ya nemi addu'a a cikin littafi.
Na'am. Wato kowane janibi na rayuwa duniya da lahira.
Kowane janibi na rayuwa, jazakallahu khairan, kowane janibi na mi na wato janibi na rayuwa.
Na'am. Na'am.
Sannan za mu iya cewa wannan littafi ɗin yana nuna cewa shi wanda ya shi, wato mu'allifin shi wannan littafi ɗin, akwai ikhlasi ta tare da shi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Saboda yanzu baka samun mutum wanda yake ɗan shi a face sai ka same shi da Mafatihul Jinan a cikin gidansa, a wurin wato sallayansa, idan yayi sallah zai ɗauka karanta addu'o'i.
Allah. Lallai kam. Allah.
Wannan yake nuna mana cewa wato ba ƙaramin babban mutum ba ne shi wanda ya rubuta wannan littafi ko kuma wanda ya jama'a waɗannan hadisai da waɗannan addu'o'i na Ahlul Bait alaihi salam.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Ya zo a cikin ɗaya daga cikin wato kissa da ake magana dangane da shi Al-Abbas Al-Qummi, a lokacin da ya rubuta shi wannan littafi har ya kai shi wurin bugawa, Sai tunanin cewa to ai ya kamata a ce duk abin da ke ciki ya kamata a ce ya yi ya aikata shi ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa.
Na'am. Allah.
Bai kai littafi ɗin ba a wurin bugawa sai da ya ɗabbaka, ya aikata duk abin da ya rubuta.
Duk abin da yake ci.
Wato duk abin da ke cikin littafi ɗin, shi wanda yake mu'allifin wannan littafi ɗin sai da ya aikata shi walau marra wahid, ko da so guda ne.
Sai da ya ɗabbaka shi. A aikace.
Almuhimmi da ya aikata shi. A wannan lokacin ne kin ne je kai shi littafi na Mafatihul Jinan wajen bugawa aka buga.
Bugawa.
Ya ce yanzu kenan ba zai yi ba a ce ya rubuta abu a ce bai aikata shi ba.
Kamar yadda aya take zargin, take cewa lima taquluna ma la taf'alun.
Ma la Taf'alun, ahsantum.
Shi sai ya zamto ya aikata kafin ya zamto ya abin.
To shi sai da aikata abin da ya rubuta.
Allah.
Wannan yake nuna maka cewa malamanmu manya-manyan wato bayan Allah ne a wurin Allah, mai ake cewa manya-manyan mutane ne waɗanda suke neman kusancin Allah subhanahu wataala. Wannan malami daga cikin malamai wanda yake mabiya makaranta ta Ahlul Bait.
Malamai.
Ina ga an ce maka misali imami ne, ina ga an ce maka wato khatamul anbiya ne, wato al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mutum ne wanda yake ba ma'asumi ba, amma shi yanda yake iltizami, yanda yake wato riko da abin da ya rubuta.
Yayi wannan. Sosai kuwa.
Ina ga wanda yake imam ma'asumi, ina ga wanda yake misali shi kan kansa manzon Allah ne, wanda yake qutubi ne.
ma'asumi, Sosai kuwa.
An gane ko? Saboda kenan a cikin shi wannan littafi, idan muka koma, muna da addu'a wadda muke karantawa a cikin kowane dare na Juma'a.
Sosai kuwa.
A ranar Alhamis da dare muna karanta ita wannan addu'a wadda muke ce mata du'a'u maza?
Kumail.
Kumail. A cikin ita wannan du'a ta Kumail, Kumail din wato suna ne.
Allah.
Du'a'u Kumail, Kumail bin Ziyad.
Ziyad, na'am.
To a cikin wannan addu'a din farkon ta zamu ga cewa inda al-Imam Ali alaihi salam a lokacin da yake koya wa shi Kumail ita wannan addu'a din, za mu ga cewa yana tawassuli da sunan naki na Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke da kaji yanda bawa yake kankantar da kansa, yake faɗin waɗannan sunanaki ɗin, yake wato yaban Allah, yake ma Allah ta'ala wato madihi, yabo na musamman.
Addu'a, na'am.
To sai ka ji kai a kanka a cikin zuciyanka lalle Allah subhanahu ta'ala ya karɓe ta wannan addu'a ɗin, saboda wato irin ababen da ta tattara.
Da ta
An gane ko? Shine a cikin shi wannan littafi Mafatihul Jinan, tunda wannan littafin mu ne, an gane ko, na addu'o'in mu.
Sosai kuwa, na'am.
Bil munasaba, mun taɓa samun littafi daga cikin mabiya na mabiya wato salafiya, mabiya wahabiyanci. Ya rubuta wani littafi na addu'a, sai ya zo cikin mafati ya yi mi ya ɗauko mana waɗansu addu'o'i. Ba zan iya ce mishi ba wa ya zibila ya sato, amma dai me yasa muka ce ya ɗauko mana addu'o'i? Saboda bai nuna cewa ba ga inda ya ɗauko.
Ya ƙi faɗan ma'ana abin nan
Ya ƙi faɗan inda ya ɗauko waɗannan addu'o'i ɗin. Amma da muka yi mu ba sai muka cewa addu'o'in du'a Kumail ne daga cikin littattafai na 'yan Shi'a ya ɗauko, ya mi ya dawwana, ya dangana shi da cewa wannan littafin sai na addu'a.
Wai. Subhanallah.
Kaga wannan amana ce me ake cewa bai kiyaye amana ta ilimi ba.
Ilimi ba.
Ya kamata a ce ya faɗi cewa wannan addu'an ya ɗauko ta ne daga du'a Kumaili Ibn Ziyad a cikin littattafai na 'yan Shi'a misali, haka ya kamata ya rubuta a masdari.
Daga wuri kaza, sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Amma sai ya shiru. An gane ko? Me yake sun me nake son faɗa a nan wurin? Yana sunna mana cewa kenan Ahlul Bait alaihi salam adara me ake cewa ma fil bait, su suka fi sanin me yafi dacewa da saha na Allah subhanahu wataala, me yafi dacewa da sha'ani na Ubangiji, ya kamata ma a roƙe sa. Su suka fi kowa sani. To a cikin shi wannan littafi din akwai a farkon ita wannan addu'an ta du'a Kumail, inda shi al-Imam Ali ke koya ma Kumail cewa in zaka roki Allah ga abin da ka iya cewa, misali, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay. Ya Ubangiji, ina roƙonka da rahamanka wacce ta yi mi ta mamaye dukkan komai, Wa bi quwwatika allati qaharta biha kulla shay.
Komai da komai, na'am. Shay.
Wannan addu'a ce ta mutane ake ce masa yan Shi'a a cikin littattafansu.
Sosai
Yake cewa da kuma mi da ƙarfin mulkinka, wato wanda yake ya fi dukkan komai ƙarfi.
gagari komai.
An gane ko? Muna roƙonka da wannan ƙarfin mulkin naka. Wa khada'a laha madha kullu shay. Sannan dukkan komai sai da ya nuna kankantar da kanshi akan wannan jabarut ɗin naka, akan wato ƙarfin mulkin naka.
Ya rankwafa.
Wa zalla laha kullu shay. Dukkan waɗansu ababai sai da suka yi sai da nuna kaskanci, suka nuna wato gazawarsu akan wato me ake cewa akan ƙarfinka, akan rahamanka, akan wato me ake cewa kuwa ɗinka. Wa bi jabarutika allati ghalabta biha kulla shay. Wato da jabarutiya ɗinka, wato da me ake cewa da ihatanka, da wato rububiyya ɗinka, mulkinka wanda yake ya rinjaye dukkan masu mulki, dukkan wani wanda yake jin cewa shi ya kai a matsayin mulki ko ya menene, to Allah ta'ala me ake cewa ya fisa.
Sosai kuwa. Ƙololuwa a mulki.
To muna roƙonka da wannan Jabarutiya din naka ya kai Ubangiji, da wannan ƙarfin mulki din naka wanda yake yafi dukkan sauran sarakai masu tamakancewa suna da misali mulki. Yake cewa wa bi izzatika allati la yaqumu laha shay, har izuwa wa bi azamatika allati mala'at kulla shay, wa bi sultanika allati ala kulli shay, izuwa ƙarshe. Wannan me yake suna mana? Wato yana ɗaya daga cikin tawassuli da sunanaki na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke tsarkaka. Wannan kaga yana mana cewa kenan mu ma muna yin tawassuli da wa? Muna yin tawassuli da asma'ullah, muna yin tawassuli da siffofinsa. An gane ko? Na'am. Ba wai mun ce ba muna yin tawassuli ne kai tsaye kawai me ake cewa da manzan Allah ko da aimata Ahlul Bait ko ba ruwanmu da sunanakin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shaida ce. In mutum na buƙata ya koma shi irin wannan littattafai namu ya ga cewa yanda malamanmu ko a immatu Ahlul Bait alaihi salam suke buɗe kirjinsu su yabi Ubangiji wanda duk duniya ba wanda ke irin wannan yabo din in bancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Saboda kenan muna da taskoki na nau'i daban-daban na tawassuli. Daga ciki akwai tawassuli da sunanakin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofinsa masu tsarki. Na'am, akwai kuma tawassuli wanda yake da me ake cewa ayyuka na gari. Shi ma idan mun koma za mu ga cewa akwai wanda yake nuna mana ishara ɗin. Amma kafin ne zan ishara zuwa Alkur'ani maratan ukhra inda yake mana ishara akan wato tawassuli har yanzu da shiwa da wato sunanakin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mun koma misali sura ta Ali Imran aya ta 16 a cikin Alkur'ani, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ce mana. Yana cewa allazina yaquluna, an gane ko? Yake cewa allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Waɗannan waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, tabbas mu, lalle mu, amanna, mun yi imani da kai ya Allah subhanahu wa ta'ala, faghfir lana, kai mana gafara gami ga zunubanmu. Yake cewa faghfir lana dhunubana, ka yafe mana laifuffukanmu, wa qina azaban nar, ka kiyashe mu daga wato azaba ta raɗaɗi na wato wuta ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa iyaz billah. Allah shi kiyashe al'ummar musulmi. Wannan tawassuli ne shi ma, an gane ko? Tawassulin da mi? Tawassuli ne da wato sunannaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tawassuli na in mutum yayi mi, ya samu gafaran Ubangiji, sai zamanto yanzu ya zan bawa na gari. Ko idan mutum ya aiki na laifi ya tuba, yanzu kaga ya zamanto duk aikin zai na mene? Na gari ne zai, matukan dai bai koma akan irin abin da sake aikatawa ba. Idan mu koma a cikin wato ita wannan me ake cewa ita wannan aya da ta suratul Ali Imran aya ta 193, za mu ga cewa har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara zuwa irin wannan wato tawassuli din, an gane ko? Ga inda Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ce mana bismillahir rahmanir rahim, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna madha sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Yake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, mu lalle mu haƙiƙa mu, sami'ina munadiyan, mun ji mai kira yana kira cewa da ku yi imani, mun ji mai kira yana kira zuwa da ai imani, an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai suke cewa to mun yanzu mun sallama, mun yi imani. Suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka yafe mana kurakuranmu, wa kaffir anna sayyi'atina, wato ka karkare mana, ka kankare mana menene? Wato munanan ayyukan da muka kasance muna aikatawa. Kaga idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare munanan ayyuka, yanzu sai mutum ya zamanto me? Sai zamanto mutum wato wankakke, ya zamanto yanzu bai da laifuffuka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai zamanto salihin bawa. Kaga a nan wurin yanzu mun shiga kenan cikin tawassuli kaso na biyu, wato mutum yana yin tawassuli da mi? Da a'malus saliha, tunda yanzu ya aiki mara kyau amma ya tuba, kuma bai sake komawa ba zuwa waɗannan ayyuka waɗanda suke munana. Saboda kenan sai ya zamanto mutum nagari, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tawassuli da wannan rashin komawar zuwa aiki mara kyau. Kaga yanzu ya zama to yana da aiki kenan mai kyau, to sai ya tawassuli da wannan mi? Da wannan aikin mai kyau wanda a nan gaba zai ci gaba da mi? Da aikatawa, da nufin cewa Allah ta'ala shi bashi menene? Shi bashi abin da yake da buƙata, ko shi yafe masa kurakuransa. Kaga ya tawassuli da mi? Da amalar saliha.
Wato shi wannan idan muka duba shi hatta tawassuli in mu duba za mu ga wato wata hanya ce da mutum zai zamto bawa na gari.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, ahsantum. Wato tawassuli Kana iya tunawa a cikin mufradat mun faɗa cewa dan ya kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Sosai kuwa, sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Mutum ne yake da kasawa, mutum ne yake jin kunya a gaban zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wata
Me yasa yake jin kunya? Saboda yana ganin cewa shi mai laifi ne, ba zai iya kaiwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba sai ta hanyar wani abu. Ɗaya daga cikin waɗannan ababe ɗin akwai wato a amalus saliha, wanda idan mutum ya tashi da su, ayyuka na gari nake nufi, idan mutum ya aikata su zai iya yin tawassuli da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala har ya zama ya samu kusancin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai kuwa. Na'am. Sosai.
Ɗaya daga ciki.
Na'am.
Na uku daga ciki kuma za mu koma cewa tawassuli da mi? Tawassuli da annabawa misali.
Annabawa. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wanda suke rayayyu daga cikinsu.
Na'am.
Kafin mu kawo kaso na huɗu wanda muka ce tawassuli da annabawa amma a lokacin nan sun yi wafati.
Wanda na'am. Bayan wafatinsu. Na'am.
Ahsantum.
Na'am.
Yake cewa faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Yake cewa ka kashe mu tare da mutane na mi?
Abrar. Na'am.
Nagari.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan ishara ce ta mi? Ta alqur'ani, wanda yake nuna mana cewa mutum zai iya yiwa yayi aiki da mi? Zai iya yiwa yayi tawassuli da a'malu saliha.
Da ayyuka nagargari. Na'am.
Idan mun koma, tunda mun fara da alqur'ani ne yanzu, wala Allah mu koma zuwa masdari na sunna wanda yake nuna mana cewa ja'iz ne, ma'ana ya halatta mutum yayi tawassuli da a'malus saliha.
Na'am. Na'am.
In muka koma misali littafi na ɗaya daga cikin malamai marubuta na Ahlus sunna wanda yake ma'arufi, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yana da littafi mai suna At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu.
Al-Albani. Na'am.
Wala Allah mun taɓa ishara zuwa shi wannan littafi din.
Jayyid. Sosai kuwa. Na'am. Na'am, haka ne.
An gane ko? A cikin shi wannan littafi shafe na 35 ya yi mana ishara zuwa irin wannan tawassuli din.
Na'am. Na'am. Sai dai kamar yadda dama mu manta a farko ba mu ba masu kallon mu haƙuri ba yau sakamakon wani ɗan dalili haka ba za mu iya ba zai zamto an nuna musu ba haka, amma insha Allah a zama na gaba insha Allah zai zamto an samu an gyara matsalolin insha Allah.
Na'am. Na'am. Ahsantum. Ahsantum. To labas, kasantuwar tunda na faɗi littafin, wala Allah in faɗi masdarin da inda aka buga sa, mai kallo yana iya rubutawa sai ya je ya mutaba'a, duk da cewa yanzu ba mu da mai ake cewa ba mu samu damar nunawa ba.
Na'am. Sosai. Jayyid. Na'am.
Shi wannan littafi sunan shi At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, yake cewa alafa bainaha wa nasaqaha Muhammadu madha Muhammadu Idul Abbas.
Wa ahkamuhu. Nasir.
Yake cewa buhuthun katabaha wa alqaha Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Al-Albani. Na'am.
At-taba'a ar-rabi'a, bugu na huɗu, munaqaha, wato me ake cewa wa musahhaha.
Jayyid. Huɗu. Na'am. An tace.
Ita wannan taba'a din mai kyau ce kuma an gyara ta daga kurakuran da suke ci.
Na'am.
Inda aka buga shi wannan littafi din Al-Maktabul Islami Beirut ne.
Jayyid.
Shekaran da aka buga shi wannan littafi din shekara na 1404, wanda yake yayi daidai da shekara na 1983 na miladiya.
Jayyid. Na'am.
Saboda kenan mai buƙata yana iya mai ake cewa shi na iya koma ma shi wannan littafi din na Muhammad Nasiruddin Al-Albani shafe na 35, inda yake cewa at-tawassulu ila Allah ta'ala bi amali madha salihin qama bihi ad-da'iyu.
Al-Albani. Na'am. Na'am.
Wato mutum mai roƙon Allah subhanahu ta'ala, mutum mai addu'a zuwa ga Allah subhanahu ta'ala yayi tawassuli da wani aiki na gari wanda shi ya tashi da shi misali.
Na'am. Aiki nagari. Na'am.
Ka an ya ƙula al-muslimu, kamar musulmi ya ce misali, Allahumma bi imani bika wa bi imani bika wa mahabbati laka wa ittiba'i li rasulika ighfir li.
Ya ce. Na'am. Sallallahu Allah.
Kamar mutum ya ce, musulmi ya ce, ya Allah ina roƙonka da mi?
Na'am.
Da imani, imanin da na yi da kai, bi imani bika, da imanin da ni na yi da kai.
Imanin da na yi da kai. Bika.
Kaga wannan imani kenan amalan salih ne ko ba amalan salih? Amalan salih ne.
Sosai kuwa. Na'am.
Yake cewa wa mahabbati laka, da soyayya ta zuwa gare ka, wa ittiba'i li rasulika, da bibiyan da nake yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi, ma'ana bibiya na wurin biyayya.
Gare ka. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Biyayya. Na'am.
An gane ko? Yake cewa ighfirli, ka yafe mana kurakuran da misali na aikata, misali shi musulmi kenan.
Na'am. Na'am.
Au ya kula, ko kuma shi musulmi ya ce Allahumma inni as'aluka bi hubbi li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa imani bihi an tufarrija misali anni.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yake cewa ya Allah subhanahu ta'ala, ko musulmi shi ya ce ina roƙonka saboda soyayyar da nake yi ma fiyayyen halitta shine Muhammadu Rasulullah.
Sosai ga manzon tsira. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko?
Na'am.
Kaga ana wurin wato subhanallah, wato mutum zai aje duk irin wato abin da yake da saboda ajizanci.
Sosai kuwa.
Kaga yanzu tawassulin ma saboda soyayyarsa da Muhammad ne, saboda soyayyarsa da Muhammad, ba wai saboda ma Muhammad din ba, saboda soyayyar da yake Muhammad, Allah kai mana kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Soyayya. Sosai kuwa. Soyayya. Allah.
Albani yake wannan, Al-Albani yake faɗin wannan magana ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yake cewa inni as'aluka bi hubbi li Muhammadin, saboda soyayyar da nake yi ma Muhammad, Wato ashe kaga ita kan kanta soyayyar wata wasila ce wacce za ta iya haɗa bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon tsira. Kuma aiki ce ta gari. Sosai kuwa. Na'am.
To balantana ma an ce bi Muhammadin masalan, kamar yadda mana da shi a cikin du'a'o tawassul, za mu karanta a nan gaban Allah ta'ala kai cikin faɗin wajen masadik.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa. Na'am.
Yake cewa wa imani bihi, da iman da na yi da manzan Allah, an tufarrij ani, ka yaye mini kuncin da nake ciki misali.
Manzon tsira.
Yake cewa wa minhu an yuskara adda'iyu amalan salihan, zai iya mutum kuma wannan shi mai addu'a ne ya faɗi wani aiki na gari, maza zabalin, aiki wanda yake mai mahimmanci, fihi khawfu min Allah subhanahu wa ta'ala, amma a cikin aikin akwai mi?
Ya yi wani aiki mai kyau. Na'am.
Akwai jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Tsoron Allah.
Wato a lokacin da ya wannan aikin ya gwama aikin nasa na gari da taqwa, an gane ko, da ikhlasi.
Da ikhlasi. Na'am.
To mutum yana iya yin tawassuli da wannan aikin nasa na gari da yayi saboda Allah, aikin da yake gwame da mi?
Na'am.
Da neman yardan Allah, aikin da yake gwame da taqwa ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To mutum yana iya yin tawassuli da shi domin ya yi mi?
Da wannan aiki.
Ya zamanto ya sami abin da yake da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wa taqwahu iyahu wa itharuhu madha wa itharuhu ridahu ala kulli shay'in wa ta'atuhu lahu jalla sha'anu, thumma yatawassal bihi ila rabbih misali.
Na'am.
Sannan ka yi tawassuli da shi wannan ayyukan naka zuwa ga Ubangijinka fi du'aihi liyakuna arja li qabulihi wa imadha wa ijabati, saboda yana son ya samu karbuwa, ma'ana ya samu karbuwan me?
Da wannan aiki. Na'am. Na'am.
Addu'o'in da yake zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sai ya tawassuli da waɗannan ayyukan waɗanda ya tashi da su, domin Allah ta'ala ya karɓa masa abin da yake da buƙata da a karɓa masa akai.
Da yin su. Na'am. Ya gafarta su. Na'am.
Wa hadha, in ji shi Muhammadu Nasiruddin Al-Albani ke cewa wa hadha tawassul jayyid, wannan tawassuli wato tawassuli ne mai kyau, Wa jamil, an gane ko?
Shi ma ya yarda da. Na'am.
Yake cewa qad shara'ahu Allah ta'ala wartadahu, Allah ta'ala ya shar'anta shi kuma ya yarda wannan tawassuli din.
Kuma ya yarda da shi.
Yake cewa wa yadullu ala mashru'iyyatihi qawluhu ta'ala, yake cewa allazina yaquluna rabbana, mun faɗa a baya, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar.
Sosai kuwa.
Kaga wannan nau'i ne shi ma na tawassuli, kamar yadda shi wato
Tawassuli. Sosai kuwa. Malam Nasiruddin.
Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi ishara akai.
Na'am. Na'am.
Saboda kenan ashe tawassuli yana da aqsam, yana da rabe-rabe, yana da kaso daban-daban.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am.
Saboda kenan mutanen da suke inkarin tawassuli, misali cewa tawassuli shirka ne, kamar yadda za mu kawo a nan gaba in mun samu lokaci, za mu yi ishara zuwa faɗan maganganu na malamai na musulunci yadda suka zan wa Muhammad Abdul Wahhab misali raddi akan cewa kana cewa duk wanda ya imani tawassuli kafiri ne.
Jayyid. Na'am. Raddi akan maganganun da ya yi.
Daga cikin wanda yake mashi raddi da kuma inkari har dan uwansa Sulaiman bin Abdul Wahhab.
To.
An gane ko?
Na'am.
Dan uwansa ne wato na jini.
Ka gani.
An gane ko? Dan uwansa ne shaƙiƙi, ya mashi raddi akan cewa ka zo mana da wani abu sabo wanda ba mu san shi ba, wanda duniya ba ta san shi ba.
Na'am. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda a cikin khutubanka kana cewa duk wanda yake yin tawassuli da annabi to kafiri ne.
Aji.
Wala Allah mun samu dama mu yi ishara zuwa nan, za mu koma shi wannan littafi din na Mafatihul Jinan, muga cewa inda har yanzu a immatu Ahlul Bait alaihi salam suke koya mana ladabi da kuma yadda ake yin addu'a har yanzu da tawassuli, kamar yadda na faɗa a cikin wato muqaddima na.
Na Mafatihul Jinan. Na'am. Jayyid. Jayyid. Na'am.
A nan wurin akwai tawassuli na al-Imam Kazim, an gane ko?
Salamullahi alaihi. Na'am.
Ɗaya daga cikin limamai wato na shirya bayan manzo Muhammad Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Imam al-Kazim ana ce shi Babul Hawa'ij, limami na bakwai, jazakallahu khairan.
Wato imami na bakwai. Na'am.
Idan bawa shina da buƙata, in ya koma ma wannan limami din, to yayi tawassuli da shi, qat'an ne, babu yankan shakku ne cewa Allah ta'ala zai karɓa masa me ake cewa abin da yake da buƙata akai, matukan dai ba sharri ya roƙa ba.
Zai karɓa addu'arsa. Na'am. Na'am.
In dai alkhairi ya roƙa, to Allah ta'ala zai karɓa masa.
Na'am.
Inda yake cewa Allahumma inni ata'atuka fi ahabbil ashiya'i ilayka wa huwa tauhid.
Wa huwa tauhid.
Ya Allah subhanahu ta'ala, ni ina biyayya zuwa gare ka a cikin ita wannan bibiya din, biyayya da nake a gare ka, ina biyayya ne a gare ka akan abin da ka fi so da abi ka akan sa, shine tauhidi. Allahumma inni ata'atuka fi ahabbil ashiya'i ilayka, abin da ka fi soyuwa da shi shine menene?
Ashiya ilaika.
A kaɗaita ka.
Wa huwa tauhid. Na'am.
To na masu da'awan cewa tauhidi, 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 kaga yanzu za a gaya mana tauhidi, gashi daga cikin wato ɗaya daga cikin limamai na shari'a na Ahlul Bait alaihi salam, wato yake cewa ina biyayya zuwa gare ka, ina tawassuli zuwa gare ka da me ake cewa a cikin abin da ka fi soyuwa da shi shine menene?
Sosai kuwa. Abin da ka fi so.
A kaɗaita ka a wajen bauta maka.
At-tauhid. Na'am.
Wa huwa tauhid. Walamma za a'sika fi abghadul ashiya ilayka wa huwa al-kufr.
Walam asika al-kufur.
Sannan yake cewa ya Allah, ka sani wato ban saba maka ba a cikin abin da shine ka fi fushi da shi, wato shine menene? Kafirci. Saboda kenan ina tawassuli da kai da me? Wato biyayyan da nake zuwa gare ka. Yake cewa huwal kufa, yake cewa faghfir li ma bainahuma ya man ilaihi mafarri. Ina roƙonka da kai mana mi? Da ka yafe mana tsakanin wato bi tsakanin mi, tsakanin waɗannan ababen guda biyu, tsakanin kaɗaita ka da kuma rashin saba maka da ban yi ba, to ka yafe mana. Subhanallah. Wala Allah a nan wani mai masu kallon mai ce to kenan Imam yayi zunubi ne ke cewa faghfir li ma bainahuma?
Ina.
Yayi zunubi ne? La. Amsa shine Imam bai zunubi ba. Amsa shine Imam shina koya mana ladabi da yanda ya kamata bawa ya zanƙin addu'a.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
An gane ko? A nan wurin ba Imam ya yi laifi ba ne a wurin Allah. Yana koya ma mabiyansa ne yanda ya kamata su tashi da mi?
To insha Allah.
Da addu'a.
To insha Allah malam, to muna godiya sosai. Da fatan masu kallo ana tare da mu dai a cikin wannan shiri mai albarka, kuma da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma insha Allah idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mu ce a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.
Ya wanda ya bayyana a cikin komai, subhanaka.
Manzo.
Ilahi, kai ka zam farko, a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni.
Manzo.
Na ƙarshe ba da ƙarewa ba a bayan zamani.
Manzo.
Ba wanda ya kewaye da saninka na faiko baɗini.
Manzo.
Ilahi, dukkanin mai san ya san ka ya zo shigun manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya wanda ka gajiyar da idanun duk wani mai gani.
Manzo.
Sifarka ta gajiyar da tunanin mai tuntuntuni.
Manzo.
Gare ka nake tawassul da ɗaha shafi'ul mu'minin.
Manzo.
Muhammadu wanda ka sanya ya zam rahamar musan da ya zo.
Duka ba rahama gare mu.